San inda Allah zai cire rayuwarsa, ko akwai wanda ya sani? Shi a zuwa yin abin da Ubangiji ta'ala ya ce mata dari nafsun bi ayi ardin ta mutu. Kowace rai bata san a wace ƙasa ce za ta mutu ba. Wanda ake sau dabbobi daga wani ƙasa a kawo wata ƙasa a yanke, to haka nan mu ma ajullan mu in sun kama, kowannen mu akwai inda Allah ya hukunta mai inda in ajali ne ya zo nan zai mutu. To shi yasa ko zanne ko tsayin lokaci mutum sai ya tai. Kun ga da yawa waɗanda sun ka tai umra amma ba su dawo ba. Da yawa waɗanda sun ka tai aiki haji ba su dawo ba. Da yawa waɗanda sun ka tai cin rani ba su dawo ba. Kai ba wannan ba, akwai wanda zai hita da iyali ya yi wanka ya can can ya sa turare da komi, za suna wurin ɗaurin ɗan uwansu. A ta yi a dawo sai a ce muku a jayi ga abin nan, a rasa wanda zai faɗi ga gida. Sai an yi talla-talla da gawa, riga duk ta jiƙe da jini. Ana samun haka nan ko ba a samu? To aikin wani? Amma wani sai a ɗauka kamar bare a kai asibiti a wahala a yau jinya sai ya warke dawo ya kowa lahiya gida. Da yawa macen da aka kai asibiti ba ta gane kowa, amma Allah ya warkar da ita ya ba ta lahiya ta dawo gida lahiya. Duk waɗanga dalilai ne na mu gane cewa babu mai iko ga kowa da komi sai wa? Sai Allah. Ba wanda ai riƙe da rayukan bayi, da lahiyar bayi, da arzukan bayi, da ibtila'o'a ga bayi sai wa? To wanda ya yarda kai al'amari ne ga Allah ya huta da duk wani tebu, duk wasu kwane-kwane kawai ajiya ki aje su gehe, ki rungumi Allah, ki mai da al'amari ki ga Allah. Ki gama da duniya lahiya, ki mutu lahiya, ki shiga kabari lahiya, ran kiyama in Allah ga dama ki zama cikin ashabul yamin. Wannan shi kowa ka buƙata. Amma da wani abu ya faru sai a canfa canfi. Kun san canfi ko? In ba inda ba a gaisa da mai ijiyar nan guda ba, da wagga musiba ba ta faru ba. To da mai ijiya biyu da mai guda wai su. To kaga wanda ya kawo mai ijiya guda na iya wani abu, ya dogara ga Allah ko ya jingina ga wani Allah? To duk irin waɗanga miyagun aƙidodi su ne ka raba al'umma da imani. Don haka kowa ya dogara ga Allah, ya wakara gare shi, ya aminta da duk ƙaddarar da Allah ya aiko mai matsayi ne musulmi, ya koma zuwa gawa. Wannan shine karantarwa tauhidi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Allah ka zuba mana tauhidi a cikin zukatanmu. Wannan aya ta farko ta bayyana mana manzon Allah Musa ya shiga birni bisa ga yanayi na mutanen birnin ba su sani ba, ba su da labari. Alahini gaflatin, bisa ga suna cikin wata raukana, min ahliha, daga mutanen gari. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya sami waɗansu mutane guda biyu cikin birnin, ya qatatilani, suna faɗa da juna, suna kisan juna. Hadha min shi'atihi, wannan daga jama'arsa ya hito daga Banu Isra'il. Wa hadha min aduwihi, wannan daga abokan gabarsa ya hito min Banu Qibdi. Fastagathahu alladhi min shi'ati, sai wanda a cikin jama'a sai ya nemi gudunmuwarsa da agajinsa, alal ladhi min aduwihi, akan wannan da a cikin ɓangaren abokan gabarsa. Fa wakazahu Musa, sai Musa ya haɗa tawunansa biyu ya doke shi. Wa kana shadidul quwwati wal badashi, ya kasance mai tsananin ƙarfi da tsananin kamu. Faqada alai, sai ya hukumta samun salwanta rai gare shi, ai qatalahu, sai kashe shi. Wala mai qasid qatalahu, amma bai ne kisansa ba, bal huwa ala sabilil khadai, sai dai wannan ya waru ne bisa ga tawarki na kuskure. Ashe wannan ya nuna mana daga cikin abin da wannan kissa ka karantarwa. Na farko, mu gane cewa ana iya samun haɗa tsakanin kowace jama'a. Shi ya samu al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an samu rigima tsakanin musulmi da musulmi, musulma da musulma, ya za a yi? Allah ya ce ai sulhu tsakaninsu. Wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'a biyu daga cikin mummunai rashin jituwa ko saɓani ko wata husuma ta faɗa musu, har sun ka rinka ɗaukar makamai suna kisan juna, amma wanda suna nan musulmin su, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku sasanta, ku sulhunta, ku daidaita tsakaninsu.
Ashe mata da miji ana iya samun rikici, kishiya da kishiya ana iya samun rikici, makwabciya da makwabciya ana iya samun rikici, malami da ɗalibi ana iya samun rikici, uba da ‘ya'ya ne ana iya samun rikici, uwa da ‘ya'yanta ana iya samun rikici. Balantana kun zo sayayya kasuwa, nan da nan sai waɗa ya tashi, to in ya tashi duk sulhuntawa kai. Amma musulunci bai so a yi rigima har a zub da jini ko a salwantar da rayuwa ko a la'anci wani ko a ɓata nasaba wani, duk musulunci ya hana yin wannan. Duk waɗannan suna daga cikin maƙasidin shari'atul islamiyya, manya-manyan manuhohin aiko mana da shari'ar musulunci. Hibzun nafsi, a tsare rayuka na bayi daga salwanta ba bisa ga doka ta Allah ba. Hibzul irdi, a tsare ma bayan Allah mutuncinsu, kada a nakasa mutuncinsu. Na uku, hibzul mali, a tsare ma bayan Allah dukiyarsu, kada waɗansu masu ƙari su yi sosanta. Na huɗu, hibzul nasabi, a tsare ma mutane nasabarsu, ka a danganta su ga waɗanda ba su da zuriya ta ƙwarai. Na biyar shine ya komi kadari, hibzuddin, a tsare ma al'umma addinin su na gaskiya, musulunci. Don haka shari'a ba ta yarda kowane ɓangare ka taɓa mutuncin wani ba tare da dokar shari'a ba. To gane irin waɗannan su ne ɗabbaka shari'a a cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Daga nan sai Allah ta'ala ya cira ta da mu zuwa ga aya ta gaba, yana cewa to da saura ko. To lokacin da ya yi wannan laihi na duka wannan sai ya rasu, fada fada hufin ramli, sai ya tona rami a cikin yashi sai turbuɗe shi. Bayan wannan abu na nadama ta kama shi, kala sai ce hadha min amali shaitan, wannan abu in taho zuwa tunkuɗi ma ɗan uwana abokin faɗa, ajali ya sauka ya zan ya mutu, to lalle wannan yana daga aikin shaitan. Amma ni ba na yi nuhi don yin cutar da wannan ga rayuwarsa ba. Innahu aduwwun, lalle shi shaitan maki ne, abokin gaba ne li ibni adama, ga duk wanda a dan adamu mutum, mudillun, kuma mai batarwa ne ga mutane, ya raba su da hanyar Allah ya aza su ga hanyar banna. Bayan haka mubin, kuma wannan bata nashi bayyananne, ai bayyinul idlali, shi dan mai bayyanan bata ce ga bayan Allah. Shi yasa duk hanyoyi nawa da zai samu ya halaka mutane, ya raba su da Allah da bin hanyar Allah, to yana nan yana ta yi dare da rana. Shi yasa musulunci ya neme mu, mu al'ummar musulmi, komai za mu yi mu nemi tsari gawa ya tsare mu daga sharrin shaitan. Komai za ka yi an ce ka yi isti'aza, hatta karatun alqur'ani an ce ka bi tsarin Allah daga sharrin shaitan. Bale shiga makewayi an ce a bi isti'aza daga sharrin abubuwan da a ciki. Haka nan in za ka zauna ga wuri daji ka nemi tsarin Allah, baka sa abin da a wuri ba. Wato kullum ana ba mu umarni, hatta ma in shaidan ya hizge ka kai laifi, to an umarce ka gaggauta neman tsarin Allah ya tsare ka daga sharrin shaidan mai hizgan mutane. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu zama koyo cikin yawan addu'o'i, Allah ya shiga tsakaninmu da shaidan ya ba mu galaba a kansa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci a cikin aya mai zuwa.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
To don a nuna mana in mutum ya yi wani kuskure, nadama ta kama shi, to ya mai da al'amari zuwa ga Allah, ya nemi gafara da yahewa a wurin Allah, domin Allah shi dai ka gafarta ma bayi su gawantu, ya hana su shiga azaba gobe kiyama. Kala sai manzon Allah Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa ya ci, nadiman yana mai da na sani, yana nadama, wata iban kuma yana mai tuba. Me ya ma'anar tuba ga shari'a? Komawa ga Allah. Ke yi ma Allah laihi, na yi ma Allah laihi, mun yi ma Allah laihi, to mu watsar da laihin mu koma wurin Allah muna neman gafara Allah da yayewa Allah. Wannan shi a tuba. Kuma tuba ta gaskiya ta ƙwarai, ba tuba ta son rai ba, ta shigantaka. Ba ma akwai tuba shigantaka da an yi wa'azi an yi bayanin wanda ka kaza wuta, wanda wace na kai ci na lalace ka na tuba na bari, amma saya na yi sai ta koma.
Ga wannan tuba ce amma ta shigantaka. Nan cikin ɗan ƙaramin littafin namu mai kadari, Kitabul Akhdari, ya ba mu bayanin sharuɗan tuba. Alƙur'ani littafin Allah ya umarce mu da tuba wurare da yawa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba, ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ya ku mummunan bayi, mazan ku da matan ku. La'allakum tuflihuna, domin ku samu tsira, ku samu rabo, ku samu kuɓuta daga azabobin Allah zuwa ga rahamomin Allah. Shin ya ku bayan Allah, muna buƙata Allah jefa mu rahamomi ne ko ba musu? To kowannen mu nan yana da laifi, yana da zunubi, yana da kuskure. Wasu ma har ya mance, bai san inda suke ba yanzu, suna can buhuhuwan littafai ne an tara. To Allah ya ba mu umarni gaba ɗayan mu, ya ce ku tuba zuwa ga Allah, ma'ana ku koma zuwa ga Allah. Ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani maza da mata, idan kun yi haka la'allakum tuflihuna, lalle za ku samu tsira, za ku samu babban rabo. Allah ka ba mu ikon tuba, ka gafarta mana. To shine manzon Allah Musa ya yi nadama kuma ya tuban ma Allah, yana neman komawa zuwa gare shi. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ya Ubangiji, lalle ni na zalunci kaina, bi qatalihi, da kisan wannan da Allah ya kawo mutuwa gare shi. Faghfirli, saboda haka ya Ubangiji ina nema ka gafarta mani wannan kuskure da ya gudana. Na dawo zuwa gare ka, na yi nadama, na tuba zuwa gare ka ya Allah. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta masa abin da ya gudana. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah ya girmama ya ɗaukaka, shine mai gafara kuma shine mai rahama. Gafara ta tabbata ga Allah, shi adda ita, yana gafarta ma bayi ne wanda ya so ya gafarta ma. Ya zamo shine adda rahama, jinƙai tausayi ga Allah suke, yana zuba jinƙai ne da tausayi ne ga bayi ne waɗanda yake so da jinƙai da rahama. Allahumma ja'alna minhum. To shine a Sheikhul Islam Abdurrahman Al-Akhdari rahmatullahi alaihi ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata. Mutum musulmi namiji ko mace ya yi laihi ga Allah, ya yi zunubi ga Allah, Ubangiji ta'ala ya dawo da hankali ne da fahimta ta da imani ne da ikhlasi ne. La'alla ma cikin dare yana kwance kan gado sai tuna ayawa Allah da yi, sai zabura, ba wanda ya gani sai Allah. Sai ɗaya gashi zaune yana kuka, misa shi kuka, ya tuna ya yi laihi mai muni ga Allah, sai nadama ta kama shi, sai ya ƙudurta niyya da ikhlasi cikin zuciyarsa cewa bai sake komawa cikin wannan laihi da yawa Allah. Wannan shine sharadi na farko ga tuba. Wa Allah ya uda ila zambin, kada mai laihi ya koma zuwa ga zunubi, fima baqiya alaihi min umrihi, cikin duk abin da ya rage gare shi na rayuwarsa. Wannan shine sharaɗin tuba ta ƙwarai. To sannan sai ya ci gaba yana ba mu labari daga cikin sharuɗan tuban nan, ya nemi istighfari ga Allah na abin da ya yi, Allah ya gafarta masa. Sannan ya ɗaure kansa daga faɗawa duk wani abun da zai walwale mai wannan alƙawali da ya yi da Allah da wannan tubar. Amma in mutum ya tuba da sahi da marece ya lalace, gobe tuba banda gobe lalace, fa innahu min alamati shiqa. Irin wannan yana daga alamar tsiya da rashin arziki ga bayan da ke yin haka gobe alkiyama. Don haka yan uwa musulmi, muna cikin wata mai daraja mai albarka, kwanuka masu kadari a musulunci, shahru Ramadan. Kuma mun riga mun ƙare 10 na farko, muna bakin gaɓar ƙare 10 na biyu, to za mu shiga 10 na uku. Nan ne ake son a yi musabaka tsakanin mummune maza da mata wajen ayyukan ibada, wajen ayyukan alkhairi, wajen neman lailatul qadari, a raya darari, a raya ranaku, a raya lokuta don fafatuka neman a dace da wannan lailatul qadari. Don haka muna ƙara jawo hankulan al'ummar musulmi Sunnan manzon Allah ta tabbatar idan 10 na farko suka shigo, manzon Allah shadda mi'zarahu, yana ɗaure gyautonsa, abin nan 10 na ƙarshe yana ɗaure gyautonsa, wa aiqaza ahla, kuma ya tayar da iyalinsa, kowa da kowa ya tashi ai ta ibada. A wata riwaya an kace yana ɗaure shi hida ta sama, alama ba bacci sai dai ibadodi kur. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce taharrau lailatul qadari min al-ashril awakhiri, ku nemi daura da dacewa da daren lailatul qadari daga 10 na ƙarshe. Kun ga kahin a shiga 10 na ƙarshe wurin bidan lailatul qadari, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, yanzu kwana 2 ya rage zuwa 3. Yau muna sha nawa? 17, gobe 18, jibi 19, Lahadi ta zo 20 ta tabbata. Turan Attani wannan daren daga yin magariba a shiga wannan daren kayan a yi sahur, to duk kowa sun aka yi ɗaura ɗamara ya ci gaba da ibadar da bai taɓa yi ba cikin wannan wata. Guri ne ko gurin ki ko guri na ko gurin mu, Allah ya datar da mu lailatul qadr, domin a san darajar da Allah ya zuba cike, ce lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren lailatul qadri ga bayin Allah suka dace suna wa Allah ibada ciki, a ladadakin da sun ka samu wurin Allah sun lullunka sun wuce ladar da bayin Allah za su wa Allah ibada wata 1000. In ka samu wannan daren duk ka samu wannan lada gaba ɗayanta. Shi duk wanda ya samu dacewa da lailatul qadr yana cikin manyan waliyan wannan zamani. Allahumma ja'alna minhum. To ko yaya dai abin yake, ana karantar da mu in mutum ya laihi ya tuba ma Allah, ya nadama kuma ya istighfari, ya rinka kalmomi na da gafara gawa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin Annabi Musa ya yi nadama, ya tuba ma Allah, ya koma yana roƙon gafara gare shi. Qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ya Ubangiji, haƙiƙa na zalunci kaina, faghfirli faghfara lahu, ka gafarta mini, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka, shine mai gafartawa, shine mai rahama. Ya Allah, muna roƙonka gafarta mana, kai mana rahama. To sai mun tuba daga miyagun laifuka da muke ta aikatawa. Allah ya ba mu ikon tuba ya gafarta mana. To ci gaba.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
To lokacin da Ubangiji ta'ala ya gafarta ma Annabi Musa, ya yaye masa duk abin da ya gabata na wannan abu da an ka ambata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu bayanin abin da ya gudana. Ƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, ina mai rantsuwa da girman Allah mahalicci, ya kai Allah abin bauta, dangane da abin da kayi na ni'ima gare ni. Malaman tafsiri suka ce nan akwai rantsuwa ciki. Daga cikinsu akwai malam mai tafsiri a Sheikhu Abubakar Mahmudu Gumi rahmatullahi alaihi. Ƙila ya faɗa ya ce a wani ƙauli an ce a ƙasama bi haƙƙin, Annabi Musa ya yi rantsuwa da Ubangiji ko kuma ya yi rantsuwa da wata sifa ta Ubangiji. Wace ce sifa Ubangiji a nan? In amuhu, ni'imar da Allah ya yi a gare shi. Ai a ƙasama bi haƙƙin au bi sababi in'amika, na rance da gaskiya ya Ubangiji, ma'ana yana nufin Allah kenan shine mai gaskiya. Au bi sababi in'amika, ko na rance da ni'imtawar da kai yi gare ni, bitawbati, da bani muwafaqa in tuba, wa ruju ilaika, da komowa dawowa zuwa gare ka, in isimni, ya Allah ka tsare ni, ka aminta da ni, ka kiyaye ni. Falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taba kasancewa in zamo mai taimakawa ba ga waɗanda ke laifuka a cikin al'umma ba. Su wane ne mujrimai? Azzalimi masu yin zalunci. Ba'da hadhihi marra, bayan wannan lokaci, allati waqa'at minni, wanda wannan abu ya auku gare ni, daga yanzu ba zan sake haka nan ba.
Shi wannan yana karantar da mu in ka zo ana faɗa, ko da wanga ɗan uwa ne, ko da wanga masoyi ne, to kakka shiga ma kowa cikinsu, amma yi ƙoƙari ka raba kai sulhu. In ba ka iyawa, yi ƙoƙari ka jawo a kai ga hukuma don a yi hukunci, mai gaskiya a bashi gaskiya, mai laifi a ladabi gare shi. Wannan shi aka taimake su. Ashe in ana bin irin wannan tsari za a samu zama lafiya cikin al'umma. Amma kana tahowa kaga ana faɗa da ɗanka, sai ka shiga manaka da ɗanka da ke uwa, sai kun ka bugi ɗan wata. Can sai labari ya kai ma uwa, ita ko tattaho da ita har da ƙanwarta, sun ka cin muku. Shi ƙyale ku za su yi ko rama za su yi? Sun ka taru sai sun ka buge uwar. Can ɗiyanta manya sun ka jiya, in sun ka to ƙyale za su yi. To daga nan in rigima ta tashi an kai kashe-kashe. Mi a sanadi? Goyon bayan fitina. Saboda haka musulunci bai son fitina kuma bai son goyon bayan fitina. Don haka kowace mu mu zama musulmi masu son zama lahiya. Kuma addinin musulunci gaba ɗaya addini ne na zama lahiya, addini ne na aminci, addini ne na adalci, addini ne na ƙauna, addini ne na son juna, addini ne da bai nuna bambancin yare, da bambancin ƙabila, da bambancin yanki, da bambancin launi. Kun gani, da baƙi da wari duka musulunci ya ɗauke mu abu guda. Da dogo da gajere duk musulunci ya ɗauke mu abu guda. Da mawadaci da talaka, da shugaba da wanda ake shugabanta, duk a wurin Allah ba wanda ya yi kowa babban matsayi a wurin Allah sai wanda ya hini. To shi ko tsoron Allah ba aunawa aka yi a gwada a ce wagga tana da kilo 2, wagga kilo 3, wagga kilo 10. Ba ba mu wannan dama ba, yana nan cikin zuciya. Sannan ko ke yanzu in ki dawo zuciya ki, ke san abin da Allah ya koshe can ciki. To tsoron Allah na kowa can cikin zuciya yake. Kenan ba wanda ya san nauyin tsoron Allah ga bayi sai wa? Sai Allah. Saboda haka kowa ya tashi tsaye ya ƙara ƙoƙari ga ayyukan taƙawa don tsoron Allah da aggare ya zan babba. Allah ta'ala ya nuna duk in an gama rigingimun duniya, waɗanda za su samu aƙiba mai kyau ta tabbata ga masu tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqin. Sannan wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri ya bayin Allah musulmi, maza da mata, saboda hiyayyen guzuri zuwa inda Allah, ma'ana bayan mutuwa kabari zuwa kiyama, taqwa ita ce hiyayyen guzuri. Don ba a zuwa kabari da kuɗi. Mace da goyonta yanzu ta haihuwai, Allah ya kawo ajali gare, sai dai a ɗauki yaron an ɗora matsa mai madara, ko a ɗora biɗa agaji, don Allah wanda an da ruwan nono ta taimaka a ba jinjiri maraya gashi. Duk wanda ta rungume yaro maraya jinjiri, ga uwa ta gawa ba a kokau da ita ba, don Allah tana da ban tausayi ga wannan ko babu? Amma haka za a yi ta lallaba da marayan nan, cikin ikon Allah yana da rawa sai ya taki. Amma uwa ta daɗe kabari, shi gashi nan ya tashi ana da ya ga kaka ta yana ba shi nono ko tana ba shi ruwa, sai ce ina ina yini, ina ina kwana. Sai ce in ta mai da ya ce kai ni ba inda ka nike ba, kakan ka nike. To ina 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 ba mata, sai a ce a to tai tambayi kawun. Sai a yi ta fasin da yaro, kai ta tambayi wancan kai. Sai a samu ɗan uwa mai ƙarya ne ce ai uwarka tun da ta haihi ka tar rasu. Yayi malalowa ta yi buge-buge ne da shaye-shaye ne ya ƙare, a ce ka dai mata addu'a. Ta ta yi ko bata ta yi ba? Shi yasa maraye ya yi kowa lalura cikin al'umma. Amma mu ga wani yanzu ba maraye ba, kowa ma babu taimako yanzu. Duk gidajen musulmi na kowane gari, na kowace jiha, na kowace ƙasa, manzon Allah ya ce gidan da ya fi kadari a wurin Allah, gidan da cikin gidan akwai maraya, kuma marayan yuhsanu ilaihi, ana kyautata mai shi marayan, to wannan gida duk gidajen musulmi ya yi daraja a wurin Allah. Wani gida ne ya yi zama mafi sharri cikin gidajen musulmi? Gidan da cikinsa akwai maraya, yusa'u ilayhi, ana musguna mai, ana tozarta shi, ana walakanta shi. To duk gidajen musulmi babu gidan ƙarshe ga lalacewa ga sharri irin gidan da aka cutar da maraya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, musamman ku uwaye mata, to Allah ku zabura ga taimaka marayu. Kun fi kowa sanin ciwon ‘ya'ya. Ku taimaka ma marayu waɗanda Allah ya aiko ajalin uwayensu ya cika sun ka mutu.
Ko yaushe kun ka tuna, ku yi musu karimci fiye da ɗiyanku. Haka ake so. Ga gida kana zuwa sai a ga an wa yaro kwalliya, sai a ce, "Ɗan wane, ɗan hajiya babba ne ko ƙarama?" Sai a ce, "Ina, ai yaron marayi ne, tausayi da alheri na samun ka kula da shi." Sai a ga duk gidan ya hi kowa kayan ƙwarai, duk gidan ya hi kowa haske, duk gidan ya hi kowa nutsuwa. Don me za a yi mai waɗanga halaye? Don neman yardawa. To tsakani da Allah yanzu duk gidajen gaba a samu gidan da haka. Kaga yaro an gyara shi, uwar gidan ce dan ɗanta. Inda ko gidan sai an gane wancan ɗaki, ɓoye Allah su uban bai kula da su ba, amma waɗanda ka aka, ai duk abin da ya samu in ta shiga daga sai dai lahira. Ana samun haka dan cikin ku ko ba a samu? Ko mu yi addu'a duk wanda kai haka na Allah shi aiko da gauga. Yanzu wallahi ina iya daga kuma yin waɗi. Sun ce in ni roƙa ana mi a gare ku an gajiya. To muna roƙo Allah shirye da mu gaba ɗaya mu yi ma juna adalci. Don Allah jama'a a taimaka ma marayu, ga su nan birki. Mallam alƙali, yanzu muna zaune nan wata tsohuwa ta taho. Ta yi kakata. Na san turo min ita an kai. Ni ce, "Mama, fatawa ce ko matsalar sallah ko azumi?" Ta ce, "Ɗan ɗan gabari, wallahi an kashe mijina, wallahi an kashe ɗiyana biyu. Shekaran jiya nan, cikin waɗanda da aka kashe, gawawakin da an kawo sallah, da ɗiyanta biyu da mijinta suna ciki. Zanen da aka ɗaure gare ta shi ɗaya gare ta. Yanzu nan." Ya ce, "To ai mama ke tsoho ki koma gehe ki ci gaba da addu'a." Ce, "To ina wurin gehe? Ba abin da za mu ci." Ni ɗauko naira 1000 ni ba ta baki shi ya gani wadda ta zabura ta amshi dubun. To duk ga kunan lulluɓe da hijabai ko wacce ta ƙoshi da kasan giwan Makka. Amma babu ruwanku da waɗanda Allah ya jarraba da talauci. Wallahi yanzu wata yan auda a kilo ɗinta ta yi mace uku girma. Saboda kullum haɗiya lahiya lahiya. To ku tuna da ƴan uwanku marayu. Su ma fa Allah ne ya aika musu jarabawa. Mu ma ba mamaki, mu ma Allah ya aiko mana mi. To, a waye gari yanzu a ce Tukur Jangebe an ɗirke shi tas. Inna lillahi, mai wa'azin nan ce mai ja'alna an tahi. Iyaka ku yi wata guda kuna kai shinkawa ga su o gidi. Da yi watanni sai kowa ɗauke zuwa na ɗaya an gaji. To shi a matsalar marayu cikin Hausa, wallahi iyakarsu da kai jin kai satin nan guda. Har da runhuna aka yi na huta, su yi ta jaye kujeri in rana ta ja. Duk ɗan abin da aka kawo sadaka su canyi. Bayan an wace sai abin marayu da wahala. Shi kenan sai aka uwa na yawo da leda ana haɗe mina na ce ai yanzu magani ta ka sayarwa. Ko sai a ƙarin tana ya zagaya ta taso albasa ta kasa mai yara, taso tumatiri ta kasa. Kada a mutu. Dangin uwaye na yaran ga sun wace, dangi na ko ina, makwabta da kowa ba mai gudunmuwa, marayu daga sai wasu. Duk wanda Allah ya ban ma marayu, ku tambaye ta wanga bayani ne ke wallahi ta san shi. Komi zuri'a ta wallahi wata ran sai ta kwanda bakin ciki. Saboda lalura marayu. To abin da ya sa ni a kawo wannan, ku mata kun yi mu tausayi, musamman ga marayu. Don Allah ku rinka taimaka ma ƴan uwanku. Kuma taimako na don Allah ba na riya ba. Kuma mai rai ba minahikin taimako ba. Ta ki kashe atamwa shekara 3 ki ce ki ba ga marainiya, me an wani atamwa? Ɗebo sabo gal mai ma'ana. Maraya ya ɗaura ana faɗin cewa ɗan mai kuɗi ne, nan ko taimakon ki. Kuma kake faɗa ma kowa duniya, ko ubanki bai sani ba. Don waki? To haka aka so a taimaki marayu. Amma yara na haihuwa ya ce, "Ai ni ne masu ɗinki." He, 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 haƙora daga makaranta kamar icen da ni. To ke da ake waɗi alada ta bi iska. Amma wanda ya don Allah yana waɗi. To don Allah da girman Allah, kowace ku unguwarsu akwai gidan marayu. Wa'azin yayi tasiri, ku kai musu wani abu. Kuma cikin mutunci. Sallama kamar hira ki taho, kun gaisa laya lau, sai za ki tashi sai ki miƙa 10,000. Don Allah 'yan yaran ga a yi musu lalura. In kin dibi huska uwarsu kuka za ta yi. To ke ma sai ki ɗauki ki darasi nan gaba, ke ma naki ogan zai mutu. Sai a dawo ana haɗin ke ma gidanku marigayuwa ne. Mu nan wata jira muka, wallahi duk jira muka. Kullum ne tashi ni na san cewa adadi ɗaya ne ka jira wallahi. Shi yasa ban aje komi, ɗan abin da ya samu zai ci a girka. Amma Ba wasu haɗa kai asusuwa nan ba goro ba mai sai ka gama gigita ka ɗan kidinawa ya ɗauke ka cikin haƙi. Ta yana mari kenan ba bulala. Allah ka raba mu da haɗarin kidnafa. Wallahi kidnafa bala'i ne, amma wanda ya shiga ciki ya yi da sani. Don Allah ku taimaki yan uwanku, don Allah ku taimaki marayu. Na rantsi da Allah, inda yana da wadata, duk inda maraya yake wallahi sai na ni'imta shi. Amma ba kada sai dai kai ka hidda kanka dai kai. Don wasu marayun tsaye ne. Allah ya ba mu ikon taimakon dangin. Amma ku duba yadda annan ƙasa ka sun ka ɗauki nasu. Duk garin Gusau, na rantsi da Allah, ba ganin Inyamuri yana bara. Duk Gusau. Kun ba inda za ka ganin marayan Inyamuri a ce ga marayan sunan za a kula da shi a yi mai taguwa. Ke taɓa gani? Amma mu na zai har da tawaye aka yawo. Ga tawaye Hassan da Husaini na gaishe ku. Wato ga waɗanda Allah ya sauka ma mutuwar ubansu, ba su da kowa sai Allah. Ku taimaka ma Hassan da Husaini ko Hassana da ga su da suna mai kyau, amma sun shiga bala'i saboda ƴan uwansu ba su da jin kai. Kaga wanga doma da ma da kunu saboda ya ribce kamar alamar lahira. Ba ta taimako. Inyamuri ya tsare mutuncin maraya ne. Bayarabe ya tsare mutuncin maraya ne. Bahillace ya tsare mutuncin maraya ne. Ibira sun tsare mutuncin marayunsu. Nufawa haka nan, Dakkarawa haka nan, Angas haka nan, ƙabilu kala kala duk ba ka ganin su. Amma da nan har Lagos, da kaga walakantacce bakin coci, bakin tasha, bakin hotel yana bara, yana da ga sanda ido sama, duk kayan mu ne saboda ba jin kai, ba tausayi. Mutum Allah ya ji samai da makauta, ina dangin uba ne, ina dangin uwa ta, ina sarakunai ne masu auren ɗiya ne? Duk gaba ɗaya a rasa za a ci, sai ya rungumi sanda ya shiga mota, bala'i bisa bala'i ya isa Legas yana dagawa cikin motoci. Kirista sai rene ya ɓaci ya labu da giya sai ya jewa mai naira 2. Wai da haka ya kullewa sai ya aiko nan gida a sai mai bulo a yi ɗaki. Duk sallolinku da kabarbarinku duk ba ku unhwanai ba. To ko ni ka hukunci wasunku kayan su wuce sai na ba su kashi. Bale Allah wanda ya kowa adalci. Waɗanga bayanan da nake muku, don Allah da girma ne, kowace ku ta ɗauka ta taita yi nazari tsakaninta da Allah a mutu. Ga wata na alfarma, azumi, wallahi wani gida kullum sai an ci kawai wani abu. Amma wasu gidaje wallahi kunu da kyar suka samu. Kuma ga katanga ga katanga, ba jinƙai ba alheri. Sai an yi tuwa ce, "Hajiya, ina ne ya duk yaran lahiya?" Ina ruwanki da yaran mu ba lahiya tunda baki taimake mu ba. Ni yanzu ina da makwabci to ya ce, "Malam, ya yaran?" Ce, "Ni ruwanka da su tunda baka da unwani gare su." Ke ga na ɗaya mai siginal, gobe in ya to ce ya rasu, ce ga wanga kai mai yara, sai ce yara sun tashi lahiya. Allah ya shiryar da mu, mu san ciwon kanmu da addinin mu da al'ummar mu da ƴan uwan mu. To waɗanga duk bayanan ana yin su ne don daga bana sai baɗi. Bare da corona ta taho nan duk ba mu yi wanga karatu ba, ko an yi? To bana muna yi, mun san muna kai baɗi. To shi yasa nika sakin waɗanga saƙonnin. Ko na wuce ku rinƙa sa kuna cewa ya ku waɗa kas. Ta samun lada ku kuna nan duniya, mu muna can. Don abin da aka so kullum hajiya ki ɗauki cewa yau ta ya zaki. To in wannan na shiga ranki, to duk wanda ya rasu kusa gare ki kullum sai ke gane cewa ko ita daɗe sai kun haɗe ta inda ita. To shi ka samu ita imani muna ta jin kai, amma sai mugun adashe kullum ko samu sai ya ƙara gurgusa kamar ai mai alƙawari. To don Allah ya zuba mana tausan junan. To shine dai manzon Allah Musa ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya ce, "Rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, dangane da abin da ka yi ni'ima gare ni, ina mai rantsuwa, falan akuna zahiran lil mujrimina, ba zan koma kasancewa mai taimakawa ga masu laifi ba." Ashe musulunci bai yadda ka isko mai laifi ya yi ka daure mai gindi, ko ɗanka ne, ko mijinka, ko ƙaninka, ko wanka, ko abokinka ya yi laihi, to kaka goyi bayan shi ga laihi, taimaka a gyara ɓanna don ya zanna ƙwarai. Haka aka so. Amma yau mun waye gari, ‘ya'ya na shaye-shaye ga unguwa, suna ɓalle-ɓalle, suna ɗauke-ɗauke. In ana faɗa sai uwaye su yi ta ɓace-ɓace, an wa ɗiyansu ƙazai, an wa. To in ka ji an kama yaro, NDLEA ta ita da yake ba uban kowa da ka zo amsa yaro, inda sun kamai da kayan shi mai. Sai a gana an yi gudu, wata rana cikin gida ne, rididididi, ni hito na aza ko kidnappers ne, ashe NDLEA ta ta bi su.
To in ka ji ana dididi, ai kai ma sai ka arako. Allah ka tsare mu daga hitinun duniya bale na lahira. To ci gaba.
فأصبح في المدينة خائفا الذي استنصره بالأمس فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
To bayan abin da ya gudana ya gudana, fa asbaha fil madinati khaifan, sai annabi Musa ya waye gari cikin birnin Misira yana mai tsoro, yana mai hirgita, bai san abin da zai biyo baya ba akan wanga abu da ya faru. Ya tarakabu, yana daku, ayyan tazilu ma yanalu, yana sauraren menene zai faru ya same shi min jihatil qatili, na daga dangi ko huska wanda aka kashe. Fa idza allazi istansarahu bil amsi, sai ga wannan da ya taimaka ma ya nemi gudunmuwarsa a jiya, a wancan karo da ya faru wajen ba da gudunmuwa ya bugi abokin wada sai ya rasu. Yastasrihu, yana ƙara, yana ƙyallowa, yana magana mai ƙarfi. Yastaghithu bihi, yana neman agaji da shi. Ala qibdiyin akar, akan wani baqibdi. Qala lahu Musa, sai manzon Allah Musa ya ce gare shi, domin in ba ku manta ba ta annabi Musa yayi alƙawari ba zai koma ba da gudunmuwa ko taimako ga duk wani mai laifi ba, kamar yadda wancan ya faru akan kuskure. To sai gashi mai laifin ga ya dawo yana faɗa da wani kuma yana kira annabi Musa ya taimake shi. Qala lahu Musa, sai annabi Musa ya ce da shi, innaka lagawiyyun mubin, lalle kai ka tabbata mayaudari, maci amana, azzalumi, mubin, wanda zalunci ne da yaudara ce suke bayyana a yili. Kula da yaran nan kada wani ya faɗi ki. In ya shagala ne yana ya waɗawa ke ga cewa nan ki yare. To shine sai Allah ta'ala ke ba mu labari, qala lahu Musa, sai manzon Allah Musa ya faɗa ya ce, innaka lagawiyyun mubin, lalle kai ka zan azalumi mai yaudari wanda yake da yaudara bayyananna, ai bayyinul gawaya, wanda yake da zalunci ga hili, lima fa'altahu bil amsi wal yawmi, da abinda ka aikata jiya da kuma abinda ake so ka aikata a yau. To wannan shine ke nuna mana in mutum ya babbanna to bai kuma goyon bayan ɓanna. Saboda haka nan take annabi Musa ya jawo hankali ne da laihin da yake yi na zalunci ne, don haka bai goyon bayan zalunci. To kuma ana nuna mini lokacin da an ka ɗiba na mu tsaya ga wannan tafsiri ya gabato, don haka za mu bi ƙa'ida da doka. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah shi yaye muna ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi. Ya Allah, muna roƙo ka karɓi ibadodinmu. Ya Allah, muna roƙon ka zuba muna gafara. Ya Allah, muna roƙon ka zuba mu cikin bayinka yafaffu. Ya Allah, muna roƙon ka saka mu cikin waɗanda ka yanta daga wuta zuwa aljanna. Ya Allah, ka ƙaddara muna dacewa da daren Lailatul Qadari. Ya Allah, ka zuba imani da tausayi da tsoron Allah da ƙauna da haɗin kai da son juna, mu taimaki mabukata daga cikinmu. Ya Allah, ka zuba mana imani da alkhairi, mu taimaki marayu daga cikinmu. Ya Allah, ka sanya muna albarka ga dukkan rayuwar ga tamu, ka ba mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Daga nan zan dakata sai a karanta tambaya, sai mu rufe da addu'a.
Na wannan mai tambaya ta ce, assalamu alaikum malam, ina tambaya ne dangane da jinin haila. Ina tambaya ne dangane da jinin haila da ke ɗaukar dogon lokaci yana zubo mani. Can da ina kwana 4 ko 5, amma yanzu ina kwana 10 ko fiye da haka. Kuma sai gashi yanzu yana zubo mani lokaci-lokaci, ba sai lokacin yinsa ya yi ba, kuma yana zuwa kaɗan-kaɗan. Idan ainihin wato sa, idan na, idan sa, na'am, idan na je yin fitsari. Kuma malam, can da na yi amfani da allurar ƙayyade iyali, amma na daina lokaci mai tsawo. To malam, ina matsayin azumi na?
To na farko dai Mahi yawancin waɗanda matsaloli mata suka jawo kansu wajen ƙayyade haihuwa ko a dakatar da samun ciki a ɗan huta, duk shi ka jawo ma mata irin waɗanga da bai da baya ga al'amarin yanayin da al'ada su ga wata. Saboda haka a matsayinki wadda a ƙwararra ta sani a haila, idan wannan yanayin kisan na haila ne, to duk hukuncin haila ya wajaba gare ki. Idan wannan yanayin kisan ba haila ba ce, to ba haila ba ce, za ki ibadodi, wannan ya tashi daga haila ya koma istihaba. Na biyu shine ki zabura ki tai ga likita ki ba da bayani ga wada yanayin al'ada ki take kafin ki fara family planning. Bayan ke family planning ke bari, ga illolin da ke biyo miki yanzu, ni a shawara. To bisa ga bayanin abin da Allah ya ba su na ilimin kimiyya su ta harkar kiwon lafiya, to za su iya bincikawa su gano in wannan ne sai su ba da magani, in wata cuta ce sai a ba da magani. Wallahu ta'ala a alam. Amma kakke manta da abin yana gare ki, jinin haila sananne ne ga kowace ɗiya mace, ta san shi, ta san kala ce, ta san yanayi ne. In shi ne to a ba ibada, wannan hukunci ne kada. Amma in ba shi ba ne, to a dai yi tsafta, a san yadda za a gyara jiki, a yi hulɗa da jama'a, amma ibada ba ta waɗi ba, za a ci gaba da ita. Ina fatan uwaye mata kun fahimci wannan. Kuma gaskiya muna kira ga uwaye mata da ma uwaye maza, don wani bi wasu maza ma suka ce don Allah a tai a yi tsarin nan saboda ya dan huta. Ɗiya sun yawa da yawa. Akwai yanzu haka, akwai, ina ganin ko nan taɓa ko cikin iyali na, kun tambaye wata, akwai nan da ni ta kuka wallahi saboda wata fatawa. Mata ce boyar Allah saliha, tana tare da mijinta, sun haihuwa 'ya'ya shidda, kuma ubanta ya rasu, uwarta ta rasu. Sai ya ce mata shi bai son haihuwa, don haka yana son a kulli mata mahaihuwa ta ba haihuwa. Ta ce ita ba ta son abin da zai raba ta da haihuwa. Shi in bai son haihuwa ko bai iya zama da ita, me ya kamata yi? Sai ya ƙyale. Sai da ta samu ciki har ya girma, sai ya haɗa kai aka ba ta magani, sai ta kama kwana. Da ta kama kwana, an ka ɗauke ta an kai wani wuri da ita, an ka cire ciki. Bayan an cire cikin kuma an ka juye mahaifa. Ko da ta waye ga bayan hankali ba ciki ba, shine ta dawo bakin ciki ya kai mata uwa. Tana kuka ta kira tana tambaya, ta ce ta kasa faɗa ma duk zuri'arta, kuma ga hali yanzu ba ta dai na zama da shi saboda ya ɗauki matakin kashi ta. To da wa'azi da nasiha da komai na ja hankali na ce kakki rabu da shi, in ki rabu da shi ke ma zai zan sanadin halakaki. Amma uwa ta yana raye da uba ne, in suna raye biɗo dangin ki ku kai ƙara gare su. In akwai wanda aka yi a ga likitan nan a sake miki aiki a gyara miki mahaifarki. In ke warki, in ya je yana iya zama da ke, ku zauna ku ci gaba da rayuwar aure. In bai iya zama da ke, ya sallame ki, ki ki dogara ga Allah, Allah ya baki wani. To haka ne ba da wannan fatawa. To sanadin wannan cikin iyali na wata ta gani na kuka, ba ta san dalili. Ya gani iyakacin amana wanga ya ci amana. To akwai mazan da a haka, sannan akwai matan da su ko suka ci amanan mazan. Yanzu auren gada aka yi sai a ce a jaraba a gani, ya zo da bakan mota, ya zo da manyan riguna, ya raba kuɗi sabbi. Sai a ce to wance mazan gana yanzu fa gada zarita, kar ki ki saki jikinki, a bari a gani in akwai kayan, in babu suke wuce kewaye. Uwa wadda ta yi ya kamata wanga ilimi. Saboda haka kayan aka yi ma amarya an riga duwar ɗinki ta ba ta samun ciki. Sai ka zo ku yi ta bugun juna babu. A shekara 2 3 da an gane ƙarya ta yayi rangama ta yayi, sai ta ce aljanu ta gani, sai ta hito. Da ta haito sai a gani tana ta wanka tana ƙyalli cikin gari. Nan da nan wani mai kaya sai ya to zai ɗauki. Sai a ce to ta arziki, sai a kwance wannan zaren da ɗinkin da an kai, sai ta samu haihuwa. Saboda sun samu kuɗi, sun mancewa ka azurtawa. To duk wanga mugu abu yana na cikin mata da maza. Maza na aure bisa ga zalunci da cin amana, mata na aure bisa ga mi?
Gare ku an kajiya. Allah ya shirya mu gaba ɗaya daga irin waɗanga halaye. Ba mahita gare mu illa mu koma ga karantarwar musulunci, mu yi aure don Allah. Ki aura, in Allah ya muku arziki, ku yi arziki. In Allah ya jarrabe ku ta talauci, ku yi talauci. Amma yanzu mutane dabaru suka yi, wai ina dai za su samu kaya. Don haka auren ma shi ma 419 aka yi ciki yanzu. Shi kuma wani sai ya dibi ɗaya wani mai ƙari ya zo ya yi ƙarya don ya aura, don ɗaya ya kwanci cikin kayan. Ba a san yanzu masu ƙaryin sun yi kowa riƙe kaya ba. To don haka muna kira gare ku, ku uwaye mata, ku ne uwayen al'umma. Ku ne adda tarbiyyar ɗiya yanzu, da maza da mata duk kuka yi. To Allah ku ji tsoron Allah, ku ba da tarbiyya mai kyau. Allah ya ba ku ikon yin haka. Su kuma maza Allah ya ba su ikon ba ku haƙoƙinku. To an kawo ƙarshen wannan karatu na yau. Ina ƙara jan hankali yanzu, babban nasiha ta shine wallahi mu taimaki ƴan uwanmu. Na matsa ko can wurin maza kuna ji. Mu taimaki ƴan uwanmu. Ba wani wanda zai taso bai addinin mu, bai cikin jama'an mu, ya kwaso kaya ne ya zo ya kawo mu. Yana yiwa? Dole mu taimaki dangin mu. Yan gudun hijira ga sunan malam, maza da mata, tsahi da yara, zawaru da masu aure da cikin hirgita. Ga marayu nan gida, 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 ko ina, su sun ga halin da suke ciki. Ga mabukata nan barkatai, ga waɗanda na yi ritaya, ko shi maraici ne. Mutumin da babban mukami gare cikin aikin gwamnati, wallahi da ya ritaya da kisa an saki mace. Kun san ya saki mace girma ya kare ko bai kare ba? Ya kare. Da an ce hajiya ya hankuri, ya ce ai aure ya yi da karewa. Shi kenan sai haɗin kaya. Da kaga baro da kaya gidan aure, alamar mice? Da kaga turmi na dibin haka cikin baro sama, wallahi ba da girma da arziki an ka sashi baro ba. In kaga talle ya dibi nan, baburkaki ya dibi nan cikin akori kura, je hosu an kai, wallahi ba girma da arziki ta ba. Amma ai kaga kaya an tsara su sha kamar damma, an lulluɓe da tanwa, to amarya ta za a kai girma da arziki. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakon juna. Don Allah jama'a, kowa ya ƙudurta ya taimaki wanda ya fi ƙari kusa gare. Kuma taimako bai da kaɗan. Ko da ƙwai biyu ne ki ɗan gyara ki aika ma maƙwabta masu marayu ciya, don Allah yaran nan ga ɗan wannan su buɗe baki, ke samu lada. Ko alewa ki aika musu, ko minti, ko biskit, duk wani abu na alheri kan ba marayi. Babban abin da uwa ce za ta tunawa ta yi kuka, inda uba ne na nan ba a yi mai haka. To ƙara ku taimaka ma uwan marayu ta tuna da babansu an yi ma ɗiyanta alheri, ta yi kukan baƙin ciki, ta yi kukan mi. To ku kullum kukan baƙin ciki kuka sa ƴan uwanku. Kuma wallahi guda guda gidan kowa nan duk sai ya zan gidan marayu duka. Yanzu nan gida 100 na sani, gida, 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 gida wanda an na marayu yanzu muna da gida 10 wani abu. Duk nan muke tare da su. Na riga kowa nan. Kullum ina ganin hoton su wallahi gabana. Kowa. Yau duk gaba ɗaya sai dai lahira ta gama. Kuma duk ɗiyansu na nan, Allah ɗaya ya riƙe da su wallahi. Duk wannan ke da wata. Babban taimako gidan marayu continuation, continuity. A yi yau, a yi gobe, jibi a yi, har kuma ku mutu. To shi a taimako. Amma taimako shi ne da shi kawo marayu. Wallahi ba mace yanzu wadda a cikin lalura irin wadda mijinta ya rasu ya bar mata yaya. Kwana ba ta yi mai kyau, huta babu gare ta. Komi samu ganin ta kai bari ta ƙaro don yara ga. Sannan tana tara tara da ɗiyan kada ɗiyan iska su lalata mata su. Dangi wata cikin ɗayan uwa wani zai dawo ya saka ɗayan ba ya sa bai lalata marayun ya. Saboda haka uwa mace wadda kasan soja take yanzu, uwan marayu, na rantse da Allah da ta ji motsi sai ta yi wajen ɗiyar ta yi. Wane ne? To irin waɗanda suna bukatar gudunmawa ko ba su bukata? Wallahi ina gaya muku don Allah ku tashi ku taimake su. Kuma in za ku yi, ku yi don wa? To kar ku yi don riya. A to ana yi da ce in ba don ni kula da marayun ki, to ina ke ku ke lalata al'amari ya ja. Duk abin da za mu yi, mu yi don neman yarda Allah. Allah ta'ala ya gafarta ma dukkan marigayen. Duk bayin Allah da mun ka zauna da su gidan ga Allah ya amshi ajullansu sun ka ban marayu, Allah ya gafarta musu. Allah ya kai rahama gare su. Duk marigayenmu da sun ka rasu ko ina cikin duniyar musulmi, Allah ya gafarta musu. Allah ya yahe musu.
Kuma marayu maza da mata, Allah ya ɗauki nauyinsu, Allah ya yi musu tsaye, Allah ya ba su rayuwa mai albarka. Sauran waɗanda an nan raye, Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.